Assalamu alaikum ɗaliban da suke karatu a wannan makaranta ta Mahmudu Shehu English Community. Barkanmu da sake saduwa a cikin jerin gwanon wannan karatuttuka da muka kira Reading Secret. Kuma wannan shine Reading Secret 15. Kuma a Reading Secret 15 yau mun zo muku da sabon labari ne fil mai taken "The Cheater Dislikes Being Cheated". Wato macuci baya so a cuce shi. To kuma kamar yadda muka saba ƙa'idar karatun na Reading Secret, wato sirrin koyon karatun Turanci, English Reading Secret, kamar yadda taken karatun yake, zan karanta karatun a karo na farko, sannan a karo na biyu zan karanta shi tare da fassara, kuma a ƙarshe sai in ba da aikin da za a yi in an shigo aji, a aikin da za mu yi in mun zo ran practical kenan. To ga karatun kamar yadda na tanadar muku shi labarin. A certain thief lived with his wife, and whatever he stole in the town, he brought to her. So they went on for a long time until one night the full moon was shining almost like the sun, and the wife said, "Well now, see that full moon makes it easy to walk about. Are you going to stay in the house?" And the husband replied, "Oh, all right, I will go." So he started up and went to his father-in-law's house. For the father-in-law had a certain big ram. There was none like it in the whole town. The thief went and took it away and brought it to his wife and said, "See what God has given us today." Then she said, "Good, but kill it now, lest when day has broken, the owner should see it and know it to be his." So he said, "Very well." And he killed it and skinned it and cut up the flesh into small pieces. To a gurguje, yanzu za mu karanta karatun da fassara. A certain thief, wani ɓarawo, lived with his wife. An taɓa yin wani ɓarawo da suka zauna tare da matarsa, yana zaune da matarsa, and whatever he stole, duk abin da ya sato, in the town, a garin, he brought to her, sai ya kawo mata. Duk abin da ya sato sai ya kawo mata. So they went on for a long time. Haka suka yi ta zama har tsawon lokaci, until one night, har zuwa wani dare, sai wani dare, har zuwa wani dare, the full moon was shining, the full moon was shining, cikakken wata yana haske, wato yana sheƙi, almost like the sun, kusan kamar hasken rana. And the wife said, sai matar ta ce, "Well now, to yanzu, see that full moon makes it easy to walk about." Kalli cewa cikakken wata Ya makes it easy, ya sanya shi zai ya sanya abin zai zama da sauƙi, to walk about, zai sauƙaƙa yin tafiya a cikin farin wata kenan, ma'ana ba duhu. Are you going to stay in the house? A gida zaka zauna ne? And the husband replied, sai mijin ya ba ta amsa da cewa, "Oh, alright." Sai ya ce, "To, eh, haka ne fa." Ya ce, "Shikenan, to shikenan. I will go, bari zan tafi." So he started off, sai ya fita, and went to his father-in-law's house, sai tafi gidan sirikinsa, father-in-law's house, gidan sirikinsa. For the father-in-law had a certain big ram, domin shi the father-in-law, sirikin nasa, had a certain big ram, yana da wani ƙatoton rago, big ram, ƙaton rago. There was none like it in the whole town, wanda babu irinsa a duk garin. The thief went and took it away, sai shi wannan ɓarawon ya je, and took it away, ya ɗauke shi, and brought it to his wife, ya kawo matarsa, and said, ya ce mata, "See what God has given us today." Ya ce, "Kin ga abin da Allah ya ba mu yau." Then she said, sannan sai ta ce, "Good," ta ce, "Kai, madalla, but kill it now, amma ka kashe shi yanzu, ma'ana ka yanka shi yanzu, lest, dan kar, when day has broken, ga idan gari ya waye, the owner, mai shi, should see it, dan kar idan gari ya waye mai shi ya gan shi, and know it to be his, ya ga cewa ya gane nasa ne. So he said, dan haka sai ya ce, "Very well," ya ce ƙwarai ya yi ko sosai. And he killed it, sai ya kashe wannan ragon, ma'ana ya yanka shi, and skinned it, ya feɗe shi, and cut up the flesh, ya yanka tsokar, ma'ana ya yanka naman, into small pieces, guntu guntu, ma'ana ya yanka shi ƙanana ƙanana. To, wannan shine gaɓar farko da za mu tsaya. Idan muka zo gaɓa ta biyu za mu ɗora, amma kafin mu zo gaɓa ta biyu ina so kowa ya samo mun fassarar wannan karin maganar mai wadda ake cewa "Wanzami baya son jarfa". Wanzami baya son jarfa da Turanci. Kowa ya samo mun ma'anar kafin mu shiga aji ranar Laraba da ƙarfe 9 na dare domin tattauna akan wannan karatun da kuma English Formula 23. To, yanzu akwai mai tambaya? Idan ma yanzu mutum bai da tambaya kai tsaye da zai tambaya direct, to ya tura min ta private. To, da fatan shi ma kun fahimci wannan English Reading Secret 15 ɗin. Kafin English Reading Secret 16, nake fatan Allah ya sada mu da alkhairi.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kara kanku, kara zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira na dama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama rayuwa.